Allah. Barkanmu da saduwa a yau safiyar ranar Alhamis a 6 ga watan Rabiul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 21 ga watan tara miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ƙare mu da lafiya. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaqa, Allah ya ji kansa. Za mu tashi a darasi na 300 daidai a shafi na 135, a layi na biyun ƙarshen biyun, ko in ce gaba kiɗe layi na shida daga ƙasa a can kalmar ƙarshe. To dai malam yana tattauna mana an samu rikici ko saɓani tsakanin ma'aurata a harkar sadaki. To bayan ya ce li kulli tahliful akhar fi ma yufidu iqraru in lam takun bayyinatun, kowanne daga cikin su zai iya rantsar da ɗan uwansa abin da yake ikirarin sa in babu shaida. Wanda ya rantse to sai ɗan uwansa ya bashi abin da yake nema. To sai ce wala turaddu in ittahamahu, ba a maida ɗaya daga cikin su ba zai maida ma ɗaya rantsuwa ba idan babu shaida kuma ya tuhuma, yana tuhuman, misali mijin yana tuhumar matar ta san cewa 1000 ne ya ce ma wakilin, ba 2000 ba. To sai ya ce ta rantse in 2000 ne ko in bata san 1000 ba ne. To sai ta ce ba ta rantse ba, to ba ta sai ta bai da mai rantsuwa wurin tuhuma ne. Haka nan akasin cewa idan ita ta ce to kai ka rantse ba 2000 ka ce masa ba, ko kuma ka san ya ce 2000 misali, to amma a tuhuma, to wannan idan bai rantse ba, to idan shi ba zai ce ke rantse ba. To amma idan mutum yana da haƙiƙanin cewa haka ne, to za a iya mai da ɗan uwansa da rantsuwa. Ma'ana ta ce ina da haƙiƙanin tabbacin 2000 ne ka ce, ina tabbacin haka ba tuhuma nake ba. To a nan idan ta ce, idan ya ce ta rantse, za ta iya cewa ba zan rantse ba amma kai rantse. To haka shi ma idan shi ke tabbacin haka, to wannan kotu ne fa. Wa rujja buda'atu hilfi zawji ma amarahu illa bi alfin. To Ibn Yunus, Allah ya ji kansa, ya rinjayar da cewan miji shi zai fara rantsewa da cewan shi wallahi bai umarci wakilinsa ba face sai da 1000, ma'ana dinare 1000, kamar yadda muke fasara 100,000. Shi 100,000 ya rantse da Allah 100,000 ya masa umarni. To daga nan idan ya wannan rantsuwa a haka aka fara shi, summa lil mar'atil fasxu in qamat bayyinatun ala tazwij bi alfaini. To a nan matar tana daman ta ci a warware auren idan har akwai hujja da dalilai da take da shi na cewa lalle mijin lalle 2000 ne, in tana da hujja cewa a gaban shaidu cewa ka ce masa 2000. Wa illa idan ba ta da shaida da ke goyon bayan cewa 2000 ne ta warware aure, to hukunci ya zo ya zama fakal ikhtilafi fi sadaqi, ya zama kamar hukuncin saɓani a sadaki wajen gwargwadonsa. Idan aka samu wato a baya, idan aka samu saɓani tsakanin ma'aurata wajen gwargwadon sadaki, ita tana cewa 100,000 ne, shi kuma yana cewa 80,000, ko kuma tana cewa a sadakin fa da muka yi rago ne ka ce za a kawo, shi kuma yana cewa a'a, kaji ne guda biyar. To kun ga an saɓani akan sifa. To haka wannan hukuncin zai koma. To idan ya koma haka, shikenan kowane zai rantse cewan akan abin da yake, sai a warware auren. To wannan kenan. Sai cewa in alimat bi ta'addi fa alfun wa bil aksi alfani. Idan ita matar ta san wakilin nan yayi azarbaɓiya ne, ba 2000 aka ce masa sadakin ba, amma saboda iyayensa ya ce 2000, kuma ta sani San zuciyarsa ne ko azarɓaɓiyarsa ne ya je ya yi, kuma aka ɗaura auren, ta tare, ta yadda da mijin, ta tare, to fa alfun, 1,000 ne, 1,000 nan za a bata, ba 2,000 ba. Wabil akisi alfani, haka kuma aka san haka 2,000. Idan shi mijin shi ya san lalle wakilin nan nashi ya masa azarɓaɓiya, ya wuce gona da iri, ya ce 2,000, ma'ana 200,000 ne sadakin, kuma shi ba shi ya sa shi ba, kuma wakilin nan ya yi ikirarin cewa azarɓaɓiyarsa ne, to ko mijin ya sani kuma ya tare da matar, to ya yarda zai biya 2,000 kenan. To yanzu sai ya bata 2,000. To wannan kenan. Wa in alima kullun wa alima bi ilmi al-akhara aw lam ya'lam fa alfani. Idan kuma dukansu ma'auratan sun san ɓaramɓaramar da wakili ya yi, maimakon 2,000, 1,000 ce 2,000 sadaki, mijin ya san ɓaramɓarama ya yi, ita ma matar ta san ya yi ɓaramɓarama ne, kuma kowanne daga cikinsu ya san ɗaya ya sani. Bayan ta san matar, bayan ta san wakilin ya yi ɓaramɓarama ne, ya wuce iyaka ne, kuma ta san mijin ya sani, shi ma mijin ya san wakilin ya yi masa ɓaramɓarama ya ƙara, kuma ya san matar ta sani, kuma suka tare, kuma suka ci gaba da rayuwar aure a haka. Aw lam ya'lam, ko kuma dukansu ba san juna sun sani ba, amma sun san dai wakili ya yi ɓaramɓarama, amma ita bata san mijin ya san ɓaramɓaraman ba, shi ma bai san matar ta san ɓaramɓaraman ba. Kun ga nan sun yi daidai wajen rashin sanin a junan, can ma ko sun yi daidai a wajen sani. To a nan fa alfani, ana rinjayar da ɓangaren miji ya ba da 2,000, zai biya ta 200,000 ta. Wa in alima bi ilmiha faqat fa alfun, wa bil aksi fa alfani. Idan dukansu sun san wakilin ya yi azarɓaɓiya ya wuce, shi ko mijin ya san ita matar ta sani, ya san masaniyan matar, ita matar ta san mijin, wakilin ya yi azarɓaɓiya, amma abin da bata sani ba shi da bata san mijin ya sani ba, bata san mijin ya sani ba, shi ko mijin ya san ta sani, amma ita ce bata san shi bai sani ba. To a nan fa'alfun, in dai har ta ba shi haɗin kai suka, to 1,000 ne za a biya. Wabil akasi fa alfani, in kuma aka san haka ne alfani, duka sun san wakilin ya yi azarɓaɓiya, ita kuma ta san mijin ya sani, amma abinda bata sani ba, bata san cewa shi mijin ya san ta sani ba. To nan ma harin ja da ɓangaren matar, zai ba da 2,000 ne. To duk wannan rikici ne na kotu, mu yanzu muna ji a ilimi ne, alƙali ya zo zai warware. Sannan wannan kenan. To yanzu kuma ga akasin wancan hukuncin. Yanzu kuma wancan wakilin ango ne ya tura wakili ya ce ya auro masa a 1,000, ƙara 2,000. To rikicin sa mun gama. To yanzu ita kuma matar ita ce Rashida, ma'ana mai wayo ce ko kuma marainiya ce ta balaga, ba mujbara ba ne, ba wanda ubanta zai aure da ita ba ne ga wanda ya so. Ta wakilta wani, ta ce ka je ka aurar da ni ga wane ko ga duk mijin da kaga ya dace. Shi kuma da ya je sai ya sanya sadakin da bai kai na tamkar da ita ba. To yanzu shi ne za mu ɗan ji rikicin kaɗan. Sai ce walam yalzim tazwij azinati ghayr mujbara biduni sadaqil misli. Aurar da wadda ta yi izini, wadda ita ba mujbara ba ne, ba wanda za a mata auren dole ba ne, ta yi izini sai aka aurar da ita biduni sadaqil misli, abin da bai kai sadaqin misli ba, bata faɗi sadakin da za a biya ba, kawai ta ce mai je ɗaura musu aure da wani.
To kamar ta irinta za a iya bata sadakin 100,000. Kawai da ya je shi sai yanke 65,000. Kun ga bai kai sadakin tamkar da ita ba. To bai lizumce shi cikawa ba, shi ba zai cika ba tunda sadakin ya kai abin da ake. An sai dai in an samu saɓani, in ta ce ba ta yadda ba kafin a bina'i, to shi wancan ba za a ce wakilin ta shi zai cika sa ba, shi mijin zai cika sa in yana so, in bai so sai a warware. To wannan kenan. Ga karatun ka professor, ga shi yanzu za a zo wa umila bi sadaqi sirri idza a'lana mene gairahu. Za a yi aiki ne da sadakin ɓoye na sirri da aka yi idan an bayyanar da na sama da shi, an bayyanar da waninsa. Ma'ana shine duka ya halasta, ko ƙari ko ragi. A ɓoye sadakin 20,000 ne suka yadda da shi da ita ko da waliyinta. To amma abin da za a faɗa mutane su shaida, saboda a ɗan kamba ma harka aure, za a waɗe mutane 50,000 ne. Ko kuma akasin haka, sadakin 100,000 ne, amma Allah abin da muke so a bayyanar, in ji angon ko kuma waliyin, da Allah a bayyanar da cewa 20,000 aka bayar. Kila yana jin tsoron kada kidnapper su gane ashe mai kuɗi ne, wani 500,000 da biya sadaki, in foma ya ji zai yana tsoron azzalimi, ko kuma babba ne a gari baya son ya ɗauki hankalin talakawa su ma su zo su ce sai sun koyi da shi. Shi kuma wanda zai aure ya san ba ma cika masa ba 100,000 a masa rage, to a ce 100,000 amma sai a sanar da mutane 20,000. To shine ke cewa wa umila bi sadaqi sirri. To za a yi aiki da sadakin sirrin na ɓoyen, shi ne sadaki, idza a'lana, idan suka sanar da gairahu. To shikenan, wannan kenan. To yanzu ko idan an samu rikici ba, bayan an sanar, sai ɗaya daga cikinsu wanda ke da interest da ya ce shi ba sadakin sirrin ba ne, na bayyanan ne ba. To shine wahallafatu in idda'atur ruju'a anhu illa bi bayyinatin innal mu'lana la asla lahu. Idan ta da awan cewa ai sun fasa wannan sadakin sirrin, ta da'awa, to za ta rantsar da shi. In ya ce shi na sirrin nan ne na 20,000, ba wanda aka waɗi 100,000 ba, haka muka yi. Ta ce a ai an janye an dawo 100. To za ta rantsar da shi, ta ce ya rantse in ba a janye ba. Illa bi bayyinatin, sai dai in akwai shaidu da suka shaida wannan sadakin na sirri. Kila an ɗan yanda ake yi a zaure ɗin nan, a ɗan koma ya kutun kutun ko a gida, ce to ga sadakin ku kaza ne, ku kun sani, amma za mu sanar mutane da kaza. To a nan ne ba za ta rantsar da shi ba. Akan me? Annal mu'lana la asal lahu. Ta rantsar da shi cewa wannan, ya rantse cewa wannan wanda aka sanar bai da asali, ba shi ba ne, wani sirri ne. In ya rantsa to shi sai ya biya na sirrin. In babu shaidu, to za ta iya rantsar da shi an samu rikici. To wannan kenan. Wa in tazawwaja bi 30 asharatan naqdan wa asharatan ila ajalin wa sakata an asharatin saqatat. Idan ya auri mata cewa zai biya 30,000, 10,000 na ƙadan, watan kuɗi hannu, shine maroƙanmu da yake haddacewa suke yi ba karantawa suka yi galibinsu, sai ce lakadan, na ƙadan ne, nun guda ne da yake suna da kusa da lamun, sai ji kamar an ce laƙadan, sai ce lakadan. To na ƙadan kuɗi hannu, wa ashartin ila ajalin, 10, dubu kuma 10 bashi, sai Allah ya kai mu an yi albashi. To wa sakata an ashartin, so ɗaya 10,000 kuma ka shiru, ba a ce ga matsayinta ba a bashin, yanzu za a biya bashi ne sai yaushe, aka shiru a kanta.
To saka wannan goma ta ƙarshe ba ta cikin lissafi, yayin sadaki a 20,000 aka yi. To wannan kenan. Wa naqada kaza muqtadin liqabdihi. To wannan matsalar tana da alaka da rubuta aure ne. Su ƙasashen Laraba tuntuni rubuta aure ake yi. Idan an yi aure, liman zai rubuta. To idan ya rubuta kalmar naqada a fi'ili madi, naqada, cewan ya an ɗaura auren wani da wane akan sadaki dubu kaza, wana qada ha, ya biya ta. To wannan lafazin in aka amfani shi, to muqtada li qabdihi, yana hukunta cewa an karɓi sadaki kenan. Idan an zo kantawa na kada, to ya karɓa kenan, ya biya ta, ta karɓa. Amma idan aka ce naqduha, naqdun, yanzu aka ɗaura tafin ɗin aka ce naqdun, to yanzu ya zama masdari kenan. To yana nufin naqdun kuɗi hannu aka yi, ba bashi ba. An gane ko? Ya aure, an ɗaura masa aure a bisa sadaki dubu kaza, naqdun ma'ana kuɗi hannu, ba yana nuna an karɓa a yanzu ba, amma dai ba bashi ba ne. To wannan harkar masu rubutawa ne da harkar harshe. Wa naqada, ya biya ta kaza sadaki, muqtadin, wannan jumlan faɗin haka yana hukunta mene? Liqabdihi, cewa shi ita din ta karɓi shi sadakin. To Allah ka amfani da mu. In akwai tambaya sai a ɗan, in Allah ya kai mu darasi na gaba kuma sai mu ɗauki wasu mas'alolin na sadaki. Alaikum salam.
Sakatare ya kiyaye.
Oh, sakatare su ne masu rubuta. Yau kaga ai ana rubuta a certificate. To kaga shi tana turanci ke rubuta, an gane ko? To su shi a larabci na da irin wannan. Da haka shi sa shi da ya rubuta ma wannan abu sai da ya bi malamai masana da kuma masana harshe da masana shari'a, duk suka gyara, suka ya zama wanda babu rikici a ciki. Domin wannan certificate din wata zai iya zama shaida cewa ya biya sadaki kaza, ya ba da shi. Sa muke an samu nuna. Sai ka yi wani kuma bashi, in Allah ya sa an ci karo da mai bashi sai ka ɗan gyara. Akwai na bashi, an ci gaba. Na'am. Rantsa-rantsa, eh.
Kamar ai san jawaz ne ko kuma ya zama in ba san shi rantsuwa zai zama kamar ko zai zama kara ko kuma jawaz.
Halaccin? Ai to ina jin ka.
To kaga to abin da yake so shine, to shin alƙali kamar da ya kawo a nan, tunda galibi yana fara ne da rantsuwa, da can kuma a daga cikin abubuwan da aka bayar akwai cewa sadakul mithl. Alƙali zai iya amfani da ya ce kawai maimakon a rantsa kawai zai iya aiki da sadakul mithl ya zama shi ne abin da zai fara da shi, inda ko wani zai iya rantsuwa a
Ai daima abin nake nakan gaya mana can shi addinin musulunci na duniya ne ga baki ɗaya. Sannan kuma mutane duniya kuma kala-kala ne da irin ra'ayinsu da tunaninsu. Dama duk ina aka samu sulhu ko aka samu fahimta, ya ce kya ga aikin wuce in jayayya, kina 2,000, ina 1,000, aikin ma cancanci ko 10,000 ne, ga 5,000 shi kenan ma ba za an je kotu ba. To amma ka sani akwai waɗansu akan haƙƙinsu da suke a kai ko yanayin da suke rayuwa, sai dai kotun za ta raba. Sai ka tsammanin kowa irin mutanen Kano ne masu kawaici da kawai da kai, wasu 'yan daru ne. Na haka dole a faɗi yadda za a warware. Misali, akwai wani mutanen su akan ₦10 sai a je kotu saboda a tabbatar da ba zalunci ba, haƙƙinsa ne. An gane ko? Wani kuma lokacin rikicin an wuce gurin, yanzu ne ya taso. Kowa an bai tsaya kan nashi ba, akwai abin da zai iya biyo baya, sai ya tsaya. Da haka al'amarin haƙƙi ne, kada mutum ya riƙa saurara shi cewa ai abu ne mai sauƙi, to me yasa ba zai haƙura ba? An gane ko? In ya haƙura, kila al'adar zai zama wani abu magana. An gane?
Abin da nake kama ƙara abin shi ne shi a matsayin sa na alƙali zai iya cewa to shi kenan yanzu bari mu aiki da Ƙa'idar sa za ku bi, ba shi an gayyace shi ke yayi tunanin ko zai faɗa, sai ya zama na abin da ya fara hukunci da shi shine ma'ana za ku bi.
Ya danganta, in ba inda shi ma doka ta bashi ce sadaqul misl ba, ai ba zai yi ba.
Yawa, shi ne wannan.
An gane ko? Sai inda ba doka ta bashi cewa ana komawa ma sadaqul misli ne a fitar. Inda kuma doka bata bashi ba, magana ne na rantsa, kowa ya cancanci haƙƙinsa da aka ba shi kenan. Kila ma duka magana da ake da mai 2,000 da mai 1,000 duka bai kai sadaqul misli ba. Da za ka hawar ba su can, ita na cewa 20,000, shi na cewa 10,000. Sadaqul misli ɗin za sadaqul misli ma 50,000 ne, amma da 10,000 20,000 duk sun kai mafi ƙarancin sadaki. Sai ka ce to duka ma a bari 50,000 za ka biya, ai sai ce ya dawo 20,000 ɗin. Ta prof.
Maganin sadaki wannan fili ɗin da na koyi tana faruwa ma ɗan kasuwan mu. Za a ga yaro shi ya tafi neman aure a matsayin shi kan shi alhaji, amma kuma in an ce ga sadakin da ya can kuma zai san alhaji zai yanta shi, ko za a ce a zai iya ba da sadaki kaza.
Eh, ƙwarai, za su sa masa ido.
Za a amsa.
Ana lokacin da aka zo wannan sadakin sai suka can suka sa sadakin yayi yawa, kuka biya, kuma suka ce ga yadda za ku kuna da dama ku ce.
Ko da kuke nema a ta daru.
Ku ce dai ba ku yadda ba, kuna da dama.
Eh, ana dama mana ci a sanar da yanzu ka gani last auren da na bayar na yayana, Allah ya ji kan mahaifiyar ta rasu, mahaifiyar yarinyar. Shi da aka kawo sadakin da mu ana kawo ga baki ɗaya ne. Abin da ake ce da ana cewa akwai dukiyar aure, da misali sai a sa kayan 100,000, wannan dukiyar aure ne, sai a kawo kuma 30,000 a ce sunan shi sadaki ana yi. To yanzu an daina, kawai za a ce ga sadaki 100,000 aka sa, shikenan, ba wani warewa ko da sauransu. Da amma shi ya ɗauki ra'ayin da ya ce da aka kawo 130,000, ya ce to shi 30,000 ne za a ce sadakin. To kuma ya yi mu a shari'a abin da muke kallo, shin auren ya hau ma'auni? In ya hau ma'auni shikenan. Wasu rabe-rabe da lissafi duk wannan na mutane ne. So idan aka samu kuma idan an samu saɓani, ko da yaushe ana neman a sulhu ne, abin da shine zai kai ma mafita da sauransu. Kuma irin wannan da kake wasu na amfani da shi in ba su abun a lalata. Da mata ake ganin ta a maza yanzu ana samu, an gane ko, cewa za a sanar da haka din, wani sai amfani da wancan mu ba za a sanar ba, a sanar mana yadda muka bayar, saboda yana neman yadda zai zama a samu rikici. Kila SSO ma a aura zumunci ba a yi ba, ya kuma ɓoye ya zo ya ba da irin waɗannan abubuwan. Amma abu ne ya mai sauƙin a fahimta. Galibi mu a nan, ba a sauran duniya da gurare ba, za ga ana wa dangin wanda ake nema gurin su kara, in dai abu ya zai cutar ba ko zai saba ma shari'a, in sun kawo cuta ba komai a yi a sanar. So sun ce za su iya ittifaqi su sanar. Kuma shi wannan wanda kai magana haka suka faɗi saboda tsoron wani azzalimi zai zalunce shi, sai a faɗi ɗan kaɗan, kada mai gidansa ya ce oke kuɗi mu yake iba kenan yake ya je ya aure. Sannan kuma
Ko kuma a ƙoƙarin ɓoye zalunci.
Ko kuma to
Shi ƙaramin ke da matsala.
Eh, a ɗan ɓoye zalunci ba. To ala kulli halin da ya halasta. Sannan kuma mu ma ɗin ai ana yi, ai ba a faɗin lefe na nawa yayi, ko wurin sadaki ne kenan, sai a faɗi sadakin kuɗin, ba za a faɗi sadakin lefe ba. Lefen nan kuma kuɗi ne, sai sadaki ne. To Allah ya sa mu aurata mu albarka, ya fahimtar da mu addinin mu. Allah ka zan na
Wai gudunmawa ce.
Na.
Za a bani ba. Ya ce ya ba da 200,000. Wanda za su taimaka masa su ba shi gudunmawa. Za su ba shi abin kirki ba.
To ai shi kaga duk wanda zai ba da sadaki mai kauri da ake ganin mai kauri ne, wani ba zai bashi ba. To kuma kila ya kai matakin da kuma wani sai auren shi riba. Yanzu misali shugabanninmu 'yan siyasa, ai auren sa har riba suke ci sun yi. Kaga za a kashe abubuwa ma a riba. Wani lokacin ma wani ciyaman din zai zo ɗaura auren, an gayyace shi duka ɓangare biyu ko ɓangare ɗaya, shi ɓangaren ma amaryar ne shi zai bayar a sa sadaki, ci sadakin nawa ne, an zo da shi, ci a bari bari in biya.
Ya karrama wannan, ya bayar, ya karrama wannan, ya biya masa sadaki, sai a wuce gurin. Mu kuma limamai mu ƙara mai farashi. In ce to na limamai 1000 ne, amma kai ranka ɗaya abin kuya ne a ce ana kallon ka ba liman 1000. In ba nan ba ina ake haɗuwa? Sai liman bai san hanyar ofis ba da aka ƙara. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ka yaye mana damuwa, Allah ka kauda mana musiba. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.